Yadda muka ba da dafa'in jalabin shekara, muka ba da sunayen Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda suka dace da 2025. To haka kuma kamar yadda muka alƙawarta za mu ba da dafa'in shekara, wanda kuma dafa'in nan za mu cire shi ne daga cikin sunayen Allah na jalala, sannan kuma mu sirka da na jamala ko da ƙwaya ɗaya ne, saboda wato harara ta su sunayen jalala ɗin. To in aka sa jamala, kai da kake jan aikin sai ka ɗan sami ɗan sararawa. An fahimta, lokacin da kake jan aikin kada ya zama duka sunayen na jalala ne gaba ɗaya, kuma ya zama abin yayi ƙarfi, yayi nauyi, jiki ya dinga ɗaukan zafi sosai da sosai lokacin da ake aikin. So sai muka sirka da na jamala ƙwaya ɗaya, amma dai muka sa na jalala ƙwaya uku. So mun lissafa sunaye ƙwaya huɗu na Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda uku gaba ɗayansu na jalala ne, sannan kuma muka sa na jamala ƙwaya ɗaya, wanda suka fitar da wannan adadi again na 2025. Wannan sunaye idan aka ka yi su da izinin Allah Tabaraka wa Ta'ala, ka samu ijabansu, so gaskiyar magana, wanda ya nufo ka gaskiya ba zai nufo ka a banza ba, sai ya ɗanɗana, sai ya ji a jikinsa, zai gamu da wato ƙabdu na Ubangiji. Shi ka ƙabdun nan bayi da daɗi. Ƙabdun kuma yakan zo kala kala. In ya ga dama ƙabdun nan kuɗi kawai za a toshe ma ƙofofin samun kuɗi. Haka kawai sai kuɗi su ƙi shigowa. Duk yadda za a buga, to ka taɓo wani mai dafa'i ka taɓo. To sai ka buga, ka buga, ka buga, ko ina a kulle maka ƙofofi. To ko iya nan aka barka ai ka ji a jikinka. To balle kuma a kai ga cewa ko a ɗoro ma rashin lafiya ko wani abu makamancin wannan. Amma dai sunan ƙabdu suna ne na jalala, suna ne na bala'i. Muna roƙon Allah, muna neman tsari da ƙabdu na Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala. Muna neman basdu ɗinsa, basdu na gafara da rahamarsa da yalwarsa tabaraka wa ta'ala. Shi muke nema. Wallahu yaqbidu wa yabsutu. An ji ko? To Allah ya kiyaye mu. So a zauna da kowa lafiya, kakka jefi kowa, kakka yi wa kowa asiri. Amma kuma kasancewa kana da kyakkyawar zuciya, kana da farar zuciya, baka jin haushin kowa, ba za ka iya cutar da kowa ba. Wannan kuma ba shaida ba ce da za a ce kai ba za a cuce ka ba. So ka ɗau mataki, ka yi dafa'i. Yauwa, masu ɗaukan mataki muna nan tare da su, suna ta ganin alkhairai. Suna ta ganin alkhairai. Jiya wata ƙanwata take gaya mun cewan ga wani aiki da na bata. Ba wani aiki ba ne kuma wasu alamtar kaifa ne da inna baɗasha rabbika lashadid. Kawai sai tayi mafarki ana gobara a wani guri. So da ta ga ana gobara a gurin, sai ta ga wani abu ya fito. Ita take ƙoƙarin ma kashe wutar, wani abu ya fito mara kyan gani daga cikin gobarar. So da ta farka a gaske, a gaske sai ta ji wata maƙiyarta, wata maƙiyarta mahassadiyarta, ɗakinta ya kama da wuta. Da ɗakin ya kama da wuta kuma garin fito da kayayyaki sai gashi an fito da asirai a kwalba da abubuwa dai na asirai, wadda har ta sa aka sallame ta ma. Da aka ga wannan mai gidan ya sallame ta, da ya ga waɗannan abubuwan. So Allah dai ya kiyaye mu. To ga sunayen. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunayen ga su guda huɗu. Zaka ja ya muqtadiru ya qabidu ya qahharu ya basidu, ya muqtadiru ya qabidu ya qahharu ya basidu, ya muqtadiru ya qabidu ya qahharu ya basidu. Ma'ana in ka ce ya muqtadiru ya qabidu ya qahharu ya basidu, kayi ɗaya kenan. Ya muqtadiru ya qabidu ya qahharu ya basidu, kayi biyu kenan. A haka har kai 2025, 2025, ka gama. Allah ya datar da mu. Assalam.